Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV.
Yaya?
Da magana a bakina fa.
To.
Kawai dai gaskiya a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin ban taɓa ganin mutumin da ya burge ni kamar ka ba. Ga ka kyakkyawa. A zahirin gaskiya kai kyakkyawa ne. Ga iya wanka, ga gashin bakin nan naka idan ka murza sa yana matuƙar burge ni. Ga hanci. Musamman ma idan kai dariya ko ka murza shi. Gaskiya kana burge ni, amma bari in nuna maka ka gani.
Wai da gaske kike ko ku a hakwata ni kike so ki?
Da gaske nake maka.
Kai. Kan fa ki zuga ni fa.
Bari ka gani, bari ka gani. Duba ka gani. Ya ka gani? Ya ka ganka?
Kin fa faɗa gaskiya.
Kai kyakkyawa.
Yau na gane haka tunda uwata ta haife ni ban san ni mai kyau ba ne sai yau. A'a.
Ai kai kyakkyawa ne, ga hancin naka fa.
Wallahi akwai mashaya iska. Kai, ban san haka ba sai yau wallahi.
To amma ka san mene?
A'a.
Kawai ka sa Daushe ya sake ni in aure ka. Da gaske nake maka. Kar ka buga kanka bulo ba, sai ka buga kanka bulo ba. Saboda zan nuna maka soyayyar da ban nuna masa ba. Zan baka kulawa ta musamman wacce ban bashi ba, ban ba Daushe ba.
Wallahi kin sani tunani. Wayyo. Ni kin yanzu ka kin tsima ni na rasa yanda zan yi wallahi. Kin tayi min da makwahi na.
Kai na musamman ne.
Ai magana ta ƙare. Ai dole ko ya ki ko ya so sakin nan sai an yi shi.
Da gaske kake?
Ya wuce wai.
Alhamdulillah, amma ko da na fi kowa farin cikin hakan.
Eh.
Na gode to.
Ni ne da godiya. Wallahi ni ne da godiya.
To na gode, na tafi na barka lafiya.
A ƙwarai kwa so. Kin tafi? Kai. Ka in je in tantsara. Wai, wannan yarinya akwai kayan aiki. Daushe? Ai sake dole ka sai. Ka Daushe!
Malam ina wuni, ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Malam dama malam na zo ne in tambaye ka. Mijin ƙanwata ne yake musguna mata. To shine na zo in tambaya a matsayin mu na shaƙiƙanta ya halatta mu sake ta?
Wannan matsala iri ɗaya ce da ta wani bawan Allah Malam Usain lamba ɗaya banda ita yanzu nan. Wato a mahanga ta addini ba ku da hurumi ku sake ta. Ba ku da ƴancin sakinta. Shari'a bata baki dama ba, ko ce bata baku dama ba. Shi aure abu ne na addini kuma na bauta. Allah yana maraba da aure, amma an yi kuma sakin yana fushi, dan hatta ma da al'arshi tana amsawa. To haka abin da zan baki shawara ɗin, ki cire shi a rai. Kar ki sa a rai cewar wannan abin ba zai faru. Ki koma gida ku je ku tattauna ku yi maslaha, a dai ƙoƙari a daidaita tsakaninsu, amma ba magana saki. Eh, wannan shine iya abin da zan iya gaya miki. Eh, wannan shine shawara kawai da nake tunanin zan iya baki.
Na gode, sai an jima.
To a sauka lafiya. Ta gaida gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
An karam akar maka lau. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya yau? Ya aiki ya.
Alhamdulillah wallahi.
Ya jama'a.
Wallahi ana ta fama da su, mun gode Allah wallahi.
To madalla. Ai na ce bari an zo gun Allah shiga gafarta malam.
A ka kyauta wallahi.
Eh, saboda tambaya ce nake da ita.
To Allah sa mu sani. Allah sa da za mu.
Wata mace ce hajiya mai kuɗi.
Eh.
To yanzu misali da aurenta idan ta mutu ya za a yi da gadon nata? Dukiya ce mai yawa.
Allahu akbar. Wato mace tana da miji.
Eh.
Kuma ta mutu.
Eh.
To tana da iyaye?
Na?
Iyaye.
Ai dai sun mutu.
Allah sarki. To maganan bashi kuma fa?
Ai bashi ai a kaddara ba ta bi ba abinta.
Malam sai da na fahimce ka, ba ta bi ba abinta. To ɗa fa namiji tana ɗa?
Na?
Tana ɗa?
Tana da ɗa.
Tana da ɗa?
Tana da ɗa, eh. Tana da ɗa.
Tana da ɗa.
Eh.
To shi mijin da yake tare da shi da baban ɗan?
Eh, da shi ta zo.
To ai wannan yadda dai shari'a ta ba da dama da kuma irin fahimta tamu, shi idan mace Allah mata rasuwa tana hannun wani miji, tana ɗa namiji kuma ba na wancan ba, ba iyaye kuma ba bashi. To aka raba dukiyar duka kashi 8.
To.
Shi mijin za a bashi ɗaya. Shi ɗa sai a bashi ragowar duka bakwai.
Na shi ɗan shi yaron shi ne za a bashi kashi 7.
Ɗa za a bashi duka ragowar bakwai. Shi miji sai a bashi kaso ɗaya.
Dan Bakwai.
Shi za a ba kashi 7.
Shi kuma mijin kashi ɗaya a cikin dukiyar gaba ɗaya.
miji za a bashi Haka.
Yaron yana da 7, shi yana da guda ɗaya.
Miji yana da ɗaya. Haka.
Mijin ya ɗau ɗaya.
Haka ya namiji zai ɗau ɗaya, shi kuma ɗa za a bashi 7.
Katon yaron, shi yaron za a ba 7.
Shi yaro za a ba 7.
Shi miji ya ɗau ɗaya.
Ƙwarai kuwa, shi miji ya ɗau ɗaya, haka dai shari'ar ta tanada.
Shi yanzu wannan katon yaron nan, shi mijin zai ɗau ɗaya.
Ƙwarai kuwa, shi yaro zai ɗauki 7.
Shi yaro Sai ya ɗau 7. Ai saboda in riƙe.
Yaro zai ɗauki 7.
To.
Shi miji zai ɗauki ɗaya.
To haka ne.
To Allahu a'lam.
Eh, gaskiya ne. To shikenan. Shikenan. Yanzu malam zan kama ka sanka.
To me ya faru kuma?
A jira ni, zan kama ka sanka malam.
Iko sai Allah.
Eh, ina dawowa.
To kuma
Zan kama ka sanka malam, ba damuwa.
Neman ka nake dama. Allah wallahi. Saboda tsabar rashin imani ka je ka ɗaura yarinya a gida. Ni sa na je na kwance ta wallahi.
Yaro yaro ne.
Eh.
Ko da yaron giwa ne. Bari in gaya ma gaskiya. Idan rashin mutunci kake ji, gida saka taras. Yarinya ni na haife ta. Na ɗaura kayata. Ban kuma wanda zai je kwance min ita.
Na kwance saboda addinin musulunci bai ce ka ɗaura yarinya ba. Ba zai yi ba yarinya sai ka ce akuya ka ɗaure ta.
Wallahi baka isa ba.
To na yi, na je na kwance ta.
Sake ɗaure ta kuma ka ga yadda zan yi da kai.
Baka isa ba wallahi, ai bai muke wallahi. Baka isa ba abin da za ka yi wallahi.
Allah ko? Na ga yadda zan yi. Dan shegiya.
Ni kada ina.
Albishirinki. Albishirinki.
To, goro.
Yau ji nake ranar farin ciki, kamar ji nake kamar yau ne daren farko, daren da aka ɗaura min aure da ke.
To, goro.
Mahaifina da kansa ya kirawo ni ya ce ya haƙura soyayya ta da ki. Yanzu saura ta ɓangaren ki.
To, alhamdulillah, masha Allah. Na yi matuƙar farin ciki sosai da sosai. To so yanzu dai ya rage ta ɓangare na. Dan ka san abba na gaskiya na da kafiya sosai da sosai. Amma insha Allah zai yarda, na sani tunda abban ka yarda nawa ma zai sauko.
To Allah Ubangiji ya ɗora mu akan abban naki shi ma ya sauko.
Amin sun mama, insha Allah na san zai sauko saboda aure ba maganan wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Daidan Ubangiji zai amince.
Gaskiya ne. Mu je in taka miki saboda yau ranar farin ciki ce a gare ni.
To shikenan, na gode, mu je.